Barkanmu da sake haɗuwa da ku a tashar M Jaruma. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Angon Mata Biyu. Babi na huɗu. Ɗakin Aisha ya shiga ya same ta ta yi nisa a bacci. Ƙarasowa ya tsaya yana kallon fuskarta. Haɗiye miyau ya yi. Sanya hannunsa ya yi ya yaye bargon da take lulluɓe da shi. Rigarta na bacci ya ɗan ɗaga, cibiyarta ya fito. A take Don ya ji bananansa ya miƙe zur, ya hau kan gadon ya durƙusa a gefenta. Kai bakin shi ya yi daidai cibiyarta ya fara latsa. Buɗe ido Aisha ta yi, tana ganin shi ta firgita. Tashi zaune ta yi, rungumar ta ya yi yana wani nishi da ƙyar. Hasina a hankali ta zo ta tsaya ƙofar ɗakin Aisha ta tasa kunne. Aisha tsoro ya kama ta, jikinta ya fara rawa. Me yasa kike min haka ne? Kina yi kamar ba kya so na, ki bani soyayya shi nake buƙata a yanzu. Da ƙyar ya iya furtawa. Aisha ta rufe idanu gam, hawaye ya fara fito mata daga idanu. Botar rigar baccinta ya ɓaɓɓalla. Bata saka bireziya ba. Wow, ya furta. Kwantar da ita yayi ya shiga matse su yana tsotsa kamar ya samu sweet. Tana jurewa da farko sai ta fara kuka ƙasa-ƙasa. Hankalin Hasina ya tashi, ta dafa ƙirji. Na shiga uku. Don sa hannu yayi zai cire wandon. Aisha ta riƙe alamun ba ta son ya gano mata matantaka. Kama hannayenta yayi ya riƙe da hannu ɗaya sannan ya janye wandon zuwa ƙasa. Sai ta fara haɗa cinyoyinta tana ɓoye matantakanta. Kin san Allah to wallahi sai na yi. Gwara ma ki saki jiki ki daina wani munafurci kamar baki san komai ba. Cire gajeren wandonsa yayi sannan ya sa hannuwansa biyu ya ware cinyoyinta. Wani irin shigarta yayi da ƙarfi kamar yadda ya saba. Bai yi tunanin virgin ba ce. Wani ihu ta yi sai da ya sa Hasina ta zaro ido. Don ya rikice gaba ɗaya. Duk yawan matan da ya sani a duniya bai taɓa cin karo da ni'ima irin na Aisha ba. Bai ma san tana kuka ba. Ta kira dadinta, ta kira momi, har sunan Anty Rashida ta kira, amma babu wanda ya kawo mata ɗauki. Don ya fita hayyacinsa gaba ɗaya. Gashi da daɗe yana ɗaukar tsawon lokaci yana abu ɗaya yana kawowa ya fi a ƙirga. Aisha ta galabaita gaba ɗaya, ta ji azabar da tun da ta zo duniya ba ta taɓa ji ba. Tun tana kuka ta zo ta salula, hawaye kawai ke fita daga idanunta. Shi kuwa sai ƙara daga ƙafarta sama yake yana caccakawa. A lokacin ɗaya ya samu natsuwa, kwanciya ya yi jikinta yana nishi da ƙyar yana ƙara samun natsuwa. Zubewa Hasina ta yi a wurin tana kuka ƙasa-ƙasa. Sauka yi daga jikinta ya shiga kallon fuskarta. Idonta a rufe amma hawaye na fita. Jawo ta yi jikinsa ya rungume ta, ya kai bakinsa daidai kunnenta. Kin yi min kyautar da babu wata mace a duniya da ta taɓa yi min irin shi. Kin samu wani gurbi a zuciyata da babu wata mace da za ta ƙara samun wannan matsayi. Ina alfahari da ke matata, kuma ina godiya da mutuncinki da kika adana kika kawo min. Kallonsa ya koma jikinta da zanin gadon da ya ɓaci da jini. Tashi yayi ya je bayi ya haɗa ruwan zafi sannan ya dawo ya cinciɓe ta. Ya tsaya yana kallon fuskarta har yanzu idonta a rufe. Wani ƙaunarta ya ji yana ratsa zuciyarsa. Sa harshensa yayi ya shiga lashe hawayenta sannan ya kai ta bayi ya tsoma ta a cikin ruwan zafin. Shi ma shiga yayi ya rungume ta yana mata tsarki. Bayan ya gama mata duk abin da ya dace ya ƙara ɗaukar ta kamar jinjira ya kawo ta ɗaki ya dire ta kan gado. Rungume ta yayi kamar za a ƙwace ta sannan ya lulluɓe su da bargo. Hasina ta yi kukanta mai isanta sannan ta koma ɗakinta ta kwanta da ƙyar bacci ya sace ta. Aisha bata ji daɗin yadda Don ya rungume ta ba, sai raɗaɗi take ƙara ji. Da ƙyar bacci ya kwashe ta. Don shi ma ba daɗewa ba bacci ya kwashe shi, bai tashi ba sai wurin ƙarfe 1:30. Nan ma lalube ya fara yi. Aisha ta farka a tsorace, idanunta sun yi jawur. Nan ya shiga matsa mata breast yana sumbatar ta. Alamu ta gani yana ƙoƙarin wucewa. Ka yi haƙuri, Zafi nake ji, ta faɗa muryarta na rawa. Ya kai bakinsa daidai kunninta. Ki taimaka min matata. A haka zan gogar da ke. Ina son ki saba. Mijinki mabuƙaci ne. Kafin ta yi wani magana har ya fara harka. Ji ta yi kamar za ta mutu. Ta yi kuka har ta gaji. Wannan karan ma da ya gama sai da ya kai ta bayi ya yi mata tsarki da ruwan zafi sannan ya dawo da ita suka kwanta. Baccin wahala ya ɗauke ta, shi ma ba daɗewa ba ya yi bacci. Sai da asuba Aisha ta farka ta tsaya tana kallon Don da ya rungume ta kamar ya mayar da ita ciki. A hankali ta fara ɓamɓare jikinta daga nashi. Jawo ta ya ƙara ya buɗe idanunsa yana ɗan murmushi. Wa ya faɗa miki bacci nake yi? Gadin ki nake yi. Ba na son wani abu ya taɓa ki. Rufe idanu ta yi da sauri. Za ki zo ki daina ma wannan kunyar naki. Ƙoƙari zan yi na raba ki da shi. Kar ya cutar da ni. Turo baki ta yi a shagwaɓe. Bakin sha'awa ya bashi, ya kai bakinsa ya kamo laɓɓanta yana tsotsa yana ƙoƙarin kamo harshenta. Janye jikinta ta yi ya ƙara janyo ta yana ƙoƙarin wasa da ita. An kira sallah fa. Ni ma na ji ai an kira sallah, amma ina so ki sani ina so fa da asuba ya fi daɗi. Bai jira ya ji me za ta ce ba ya faɗa mata. Aisha dai ta tsinci kanta a wani bala'i, sai ture shi take yi tana kuka, amma bai raga mata ba har sai da ya kai aya. Kwance yake a jikinta yana ƙara samun natsuwa. Baby, ki yi haƙuri. Ga ki sabon shiga amma kin haɗu da jarababben namiji, a hankali za ki goge. Ta tashi, to tashi mu je ki sallah ko? Idonta a rufe ta fara ƙoƙarin tashi, ta cinyoyinta sun riƙe, tafiya ya gagara. Ta dawo ta kwanta, kallon ta yayi cikin tausayi. Allah sarki, kin kasa tashi ko? Bari na taimaka miki. Ɗaukar ta cak yayi ya kai ta bayi, ya yi mata gashi na musamman da ita karan kanta ta ji daɗi sosai. Zai dawo da ita ta ce ya bar ta ta yi alwala. Fitowa yayi ya bar ta. Wankan tsarki ta yi sannan ta yi alwala. Ƙasa fitowa ta yi saboda babu kaya a jikinta. Jin shiru ya sa Don ya shigo bayin. Tana ganin shi ta tsugunna da sauri ta rufe ido. Yar dariya yayi. Ai kuwa kina da aiki, sai dai ki kwana a bayin nan. Lokaci yayi da zaki cire wani kunya. Ka ɗauko min kayana. Babu abin da zan ɗauko miki, ko kuma bari na taimaka miki. Ɗaukar ta yi cak ya fito da ita ya ajiye ta akan ƙafafunta. Ta shiga rufe ƙirjinta, ya tsaya yana kallon ta yana yar dariya. Wallahi idan baki sake jikinki ba, zan ƙara yi miki. Da sauri ta je wurin durowanta ta buɗe ta ciro doguwar riga ta zura da sauri sannan ta ɗauki hijabinta ta saka. Yar dariya yayi ya koma bakin gado ya zauna yana kallon ta yana murmushi. Kallon ƙafafunta ya shiga yi yana kallon yadda take ɗagawa da ƙyar. Bayi ta koma ta ɗauro alwala, da ta fito ta ƙi yarda ta haɗa ido da Don. Sallaya ta shimfiɗa ta yi sallanta. Bayan ta idar ta zauna tana zikir, amma tunani fal a zuciyarta, tambayar kanta take yi, baya sallah ne? Na shiga uku, kada dai a ce mijina baya sallah. To, na yi masa magana mana. A'a, kar ki yi masa magana, ƙila zai yi. Tashi ta yi da ƙyar, tafiya take yi da ƙyar za ta fita ya katse ta. Ina za ki je? Kicin. Ba kya jin daɗi? Dawo ki kwanta, akwai wani abu da zan baki. Tashi yayi ya raɓa ta gefenta ya ɗan duke ɗuwawunta kaɗan sannan ya fita. Ta dawo ta zauna bakin gado ta yi tagumi. Oh Allah, jikina na yi min ciwo sosai. In dai haka sex yake ba na buƙatar sa. Hasina har yanzu bacci take yi. Don da ya shigo ya ganta, ƙaramar dariya ya yi mata sannan ya je ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita. Aisha cikin tagumi Don ya shigo ya same ta, tana ganin shi ta kawar da kanta. Baby kenan, da saurana kenan. Buɗe firij ya yi ya ciro ruwan gora ya dawo ya zauna gefenta. Miƙa mata maganin da ya ɗauko ya yi. Gashi ki sha ki samu ƙarfin jiki. Kallon maganin ta yi. Aisha ta tsani magani. Da ta sha magani gwara a yi mata allura, amma babu yadda za ta yi. Amsar maganin ta yi ta haɗiye sai ya miƙa mata ruwan gora ta amsa ta sha. Wani ajiyar zuciya ya yi gami da farin ciki. Tashi ya yi Yana faɗin, "Bari na je na sa ai mana odan breakfast." Kiss ya yi mata a goshi sannan ya fita. Ta bi shi da kallo tana mamakinsa, har yanzu bai yi sallah ba. Maganin da ta sha ya dame ta a maƙogwaro. Yunƙurin amai ta fara yi. Da sauri ta tashi ta shiga bayi. Amai ta shiga yi ba gaggautawa. Sai ga maganin da Don ya bata ya fito. Sai yanzu ta samu natsuwa. Gyara inda ta ɓata ta yi, sannan ta fito ta kwanta kan gado ta lalubi bargo ta lulluɓe da bargo. Hasina jiyo ƙarar buɗe durowa ta yi ta farka, ta tsaya tana kallon Don da ke neman kayan da zai saka. "'Yan mata, babu gaisuwa? Ina kwana?" Ba na amsa gaisuwar da na roƙa. Sanye kayansa ya yi ya fesa turaruka sannan ya kalle ta. "Bari na je na dawo na sa a yi muku odan abinci." Bai jira ya ji me za ta ce ba ya fice. Ji ta yi ta kasa komai, komawa kawai ta yi ta kwanta tana tunanin mafita. Faɗi ta shiga yi a zuciyarta, "Tunda kwanciya ya fara shiga tsakaninsu, zan tsananta tawa kwanciyar domin samun ciki kwanan nan." Haka ta yanke hukunci. Aisha shiga bayi ta yi tana ƙara gasa jikinta kamar yadda ta ga Don yana mata, sai ta riƙa jin wani ɗumi na shiganta, tana samun natsuwa, amma har yanzu zafi take don ba ƙaramin rauni ya ji mata ba. Ta dawo ta kwanta, ba da daɗewa ba sai gashi an kawo musu abinci. Bata wani ci ba ta bar abincin. Hasina kuwa tsananin damuwar da take ciki ko kaɗan ko ta kan abincin bata bi ba. Don gida ya tafi. Abba na ganinsa ya sake wani murmushi. "Yaro na ɗan albarka, ina kwana?" "Lafiya lau my son, ya iyali?" "Lafiyar su ƙalau." "Da fatan suna maka abin da kake so, ba sa kawo maka matsala." Don ya sosa kai yana ɗan murmushi. Dad shi ma murmushi yayi. "Ban ga Ammi ba." "Tana ɗakinta." Haurawa yayi matakalan bene ya hau sama. Ɗakin amminsa ya shiga, ya same ta gaban madubi tana cancara ɗauri. "Oh Amina, ba kya tsufa ko? Sai ya sa Dad ya ƙasa miki kishiya." Ta juyo ta kalle shi gami da galla masa harara. "Saboda kana da mata biyu shine kake so Dad ɗinka ya ƙaro?" "Eh mana Amina, ya fi ai, zai fi samun kulawa." "Ai kuwa baka isa ba, ka je ka zauna da matayenka. Ban ma tambaye ka ‘yata ba." "Wacce kenan?" "Aisha mana." Don ya yi murmushi. "Tana nan lafiya ko?" "Wow my son, ka kula da ƙanwarka Aisha, yarinya ce da babu ruwanta ga natsuwa. Ban taɓa ganin rigimarta ba." "Ni ma Ammi wallahi na yaba da ita sosai kuma ina alfahari da ita a matsayin ta na matata." "Da kyau ɗana, kuma ka ƙoƙarta ka san dai kai kaɗai gare mu. Muna buƙatar jikoki da yawa. Muna son su cika ko'ina a gidan nan. Mom, bari na je wani wuri sai na dawo." Ficewa ya yi da sauri, ta bi shi da kallo tana magana a zuciyarta. Me yaron nan yake nufi? Daga maganan jikoki sai ya gudu. Ta kalli madubi ta fara fesa turare. Don sallama ya yi wa Dad ya ƙara gaba ya je ya samu Wizi a ɗakin hotel yana naɗa wiwi. Tafawa suka yi sannan Don ya zauna. Wizi ya ce, "Haba my guy, ni na gaji da zama a hotel. Ka sama mana wani gida mana ka saya mana. Ka je ka duba gidan da ya yi maka, idan kun daidaita sai ka faɗa min na tura kuɗin." Nan Wizi ya fara masa kirari, "Cau cau angon mata biyu, Allah ya taimaka." Murmushi Don ya yi ya ɗauki naɗin wiwi ɗaya ya kunna ya fara sha. "Na tambaye ka mana." "Ina jin ka." "Dama a duniyar nan akwai mata virgin da suka rage?" Wizi ya ce, "Gaskiya bana tunanin akwai sauran mata virgin, sai dai yara masu tasowa. Matata Aisha virgin ce." "Da gaske? Wallahi ni ma abin ya yi matuƙar bani mamaki. Kai amma my guy ka caɓa virgin fa. Bari kawai, taste ɗin gama daban ne. Gaskiya na taya ka murna sosai." "Na gode abuna. Na gode abokina." Suka ci gaba da shan wiwinsu. Sai da azahar Aisha ta fito bayan ta yi sallah. Shiga kicin ta ta ga Hasina tana girki. "Sannu da aiki anti." Hasina wani kallo ta watsa wa Aisha. Ta kalle ta sama da ƙasa. "Yauwa sannunki. Anti, Ke da kanki baki kira na taya ki ba? A'a, kin san yau ke jego kike yi. Je ki kawai ki ta tsarki da ruwan zafi. Zan yi komai. Aisha juyawa ta yi ta bar kicin ɗin. Hasina ta bi ta da harara. Sha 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 kawai. An ce miki bari zan yi ki ta yi wa mijina girki? Ni ma ai yanzu na iya. Ci gaba da ayyukanta. Aisha kuwa komawa ta yi ta kwanta. Wayanta ne ya yi ringing, ta ɗauka ta duba. Anti Rashida ce. Amsawa ta yi. Hello Anti. Aisha, ya kike? Lafiya lau Anti. Da fatan kina shan maganin. Anti, ni na gaji wannan maganin na azaba. Ai gwara a zane ni. Anti Rashida ta yar dariya. Ko dai kin shiga ƙwaryan manya ne? Anti, me haka yake nufi? Manta kawai. Zan kawo miki wasu novel ki karanta. Da alamun har yanzu da sauranki. Haka suka ci gaba da wayarsu har suka yi sallama. Aisha ta katse wayan, ta ja bargo ta ƙara lulluɓe jikinta. Professor Attahiru da Mom da Lasman zaune a falo suna hira. Professor Attahiru ya ce, "Ina missing ɗin mamana." Mom ta ce, "Wallahi kai dai bari, kullum da tunaninta nake kwana nake tashi. Ina tausaya mata. Ta shiga wani sabon rayuwa da bata saba ba." To ai a hankali za ta goge. Ke ma ai sai da na sha wahala na gogar da ke. Ta jefa masa harara cikin wasa. Yanzu kuma sai na fika gogewa. Wane ke? Haka suka ci gaba da hirarsu. Lasman na wasan shi. Aisha ta gaji da bacci. Dawowa falo ta yi ta samu Hasina. Sannu anti. Yauwa sis. Aisha ta zauna. Hasina wani kallon tsana take mata. Su Aisha an shiga sahun manya. Anti, me kike nufi? Manta kawai. Ta kawo wani hirar suka hau yi. Hasina na yi ta jiran Don ya dawo ya ci girkinta, amma bai dawo ba. Ranar sai da daddare suna hira a falo sai gashi ya shigo. Hasina ta tashi da gudu ta je ta rungume shi. Aisha ta sunkuyar da kanta. Sannu da dawowa. Bai amsa ba, ya tsura mata ido. Haka kika ga ‘yar uwarki ta yi, zuwa zaki ki rungume ni sannan ki kissing ɗina. Hasina ranta ya yi baƙi. Aisha ta shiru kuma bata tashi ba. Na san maganin ki yau zaki goge. Hasina ta ja shi suka tafi ɗaki. Bayi ta kai shi ta yi masa wanka sannan suka fito. Suka fito ɗaki ta sa masa kayan shan iska. Ta fesa masa turaruka. Tsayawa ta yi tana kallon yadda ta yi kyau sosai. Na gode wa Allah da ya mallaka min kai a matsayin mijina. Murmushi yayi yana kallon ta. Abincinka na gida ne, mu je mu ci ko? Ban yi tunanin kun yi abinci ba, hakan ya sa na cika cikina da abinci kafin na shigo. Kenan abinci na ya tashi, yanzu ba za ka ci abincin ba kenan? Ki bari gobe ki yi min girkin na ci ko? Ai yanzu Aisha ta koya miki ko? Ta ɓata rai. Ba ita ta koya min ba, ni na koya da kaina. A lallai kin yi ƙoƙari. Rungumarsa ta yi tana ‘yar shagwaɓa. I need baby, kai min ciki. Ban ɓamɓare ta yayi daga jikinsa. Ba yanzu ba, sai nan gaba. Kamar yaushe? Nan da shekara 3. Zaro ido ta yi cikin tsoro. Ya yi yawa gaskiya. Nan da shekara 3 na shirya a fara kira na dad. Ai kin gane. Lumshe ido ta yi. To shi kenan, abin da kake so ni ma shi nake so. Sumbatar ta ya yi a baki sannan suka fito falo suka tarar da Aisha na aikin kallo. Inda take zaune nan ya je ya zauna, ya zaunar da Hasina a gefensa yana tsakiyansu. Sa hannu ya yi ya rungumo su yana shafa jikinsu. Aisha ta kasa samun natsuwa, ɓamɓarewa ta yi daga jikinsa ta miƙe. Ya ɗago ya kalle ta. Ina za ki je? Bacci nake ji. Bacci kuma? To je ki. Har ta juya za ta tafi ta tsaya ta waigo. Gobe zan koma makaranta. Ban yarda ba. Ta tsaya tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Ya kalle ta. Ban yarda ki koma makaranta ba. Je ki kwanta ki bacci. Aisha da sauri ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka. Aisha ta yi kukanta har ta ƙoshi sai zama ta yi kawai tana tunani. Hasina da Don zaune a falo suna hira sai shafa jikin juna suke yi suna tado sha'awa. Sai wuraren 11 Don ya ɓamɓare jikinsa ya miƙe. Sai da safe. Zaro ido ta yi, idonta ya cika da ruwa. Kar ka yi min haka mana, jiya baka kwana ɗaki da ni ba. Yau ma ka ce Ba za ka kwana da ni ba sannan ka tado min sha'awarka yanzu? Ba zan iya jurewa ba. Wani irin kallo ya mata. Amma ke sau nawa nake kwana ɗakin ki? Ni dai ka taimaka min don Allah. To shikenan, zan yi miki sau ɗaya amma ba a ɗakin ki zan kwana ba. Na yarda. Rungume shi tai suka fara shafa junansu. Cire masa wando tai ta zaunar da shi kan kujera, sai ita ta tsugunna a tsakankanin cinyoyinsa ta shiga sucking ɗinsa cikin salon ƙwarewa. Ya fara numfashi da ƙyar da sumbatu. Ganin ya kusa kawowa ya sa ya daina sucking ɗinsa, ta daina sucking ɗinsa, sai ta zauna kan cinyoyinsa ta tura banana tana cikin HQ ɗinta, tana sama tana ƙasa. Sai sumbatu suke yi. Hasina dama sumbatunta da biyu take yi. Aisha tana jiyo ƙurnanensu, taɓe baki ta yi. Sex ban ga amfanin shi ba, ban da wahala sai dai kawai don baby. Kuma ni ina son baby sosai. Ina son na haifi baby na na dinga mata wanka da kwalliya. Aisha ta rungume filo tana murmushi. Style kala-kala babu wanda Don da Hasina ba su yi ba. Sun ji daɗin junansu sai wurin ƙarfe 1 suka samu natsuwa. Don ya je ya ɗauko tukunyar shishansa ya yi mata mix, ya kunna ya fara sha. Hasina taitai ta sha amma ya hana ta. Ya ce mata ta wuce ɗaki, shi ɗakin Aisha zai tafi. Ka tafi mana, ni a falo zan kwana. To ke kika sani. Ya gama shan shisharsa, ji yayi cikinsa ya yi fayau. A duk lokacin da ya yi mix da wiwi sai haka ya faru. Tashi yayi sai da safe. Hasina ta bi shi da kallo ya wuce ɗakin Aisha ta taɓe baki. Aikin banza. Ni na san wannan cin da ka yi min ciki ya ciki, ni na san wannan cin da ka yi min ciki ya shiga. Dole ma ina da ciki. Kwanciyarta ta yi a kujera. Aisha zaune bakin gado tana lallatsa wayarta sai ga Don ya shigo. Gajeren wando ne a jikinsa. Ba ta yi shakarsa sosai ba amma haushin shigowarsa ta yi. Zuwa ya ya zauna gefenta. Kin yi min ƙarya za ki je ki kwanta. Kwanciyar kenan. Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Ya kamata ki sake jiki, ni mijinki ne. A yanzu ni ne komai naki. Ba ki ga yadda 'yar uwarki take min ba, tana bani kulawa yadda ya kamata kuma ina son haka. Ta ɗago ta kalle shi. Ka taimaka min, ina son karatu. Ka bar ni gobe na tafi makaranta. Jawo ta jikinsa yayi ya rungume ta. Kin san me? Yadda kika adana jikinki kika kawo min, ni ma dole na taya ki adanawa. Sannan Allah ya jarabce ni da kishi, ko ba matata ba. In dai ina neman yarinya bana son na ganta da wani. Kishin da nake yi a kanki ya wuce misali. Ba zan iya barin ki ki ci gaba da zuwa makaranta ba. Sai dai za ki koma karatunki ta online. Ina ga hakan yayi ko? Kawai lumshe ido ta yi. Matata, yunwa nake ji, je ki haɗa min shayi. Tashi ta yi ba tare da ta yi magana ba ta fita. Ta haɗu da Hasina a falo. Hasina ta bi ta da kallo. Anty sannu. Ta taɓe baki. Ai ke zan ce wa sannu tunda kina fama da jarababben mijinki. Anty kenan. Aisha ta faɗa ta wuce kicin ba tare da ta jira jin wani maganan da Hasina za ta ce ba. Hasina ta ce dole wata rana ki tafi ki bar ni tare da mijina. Aisha haɗawa Don haɗaɗɗen shayi ta yi sannan ta fito. Za ta wuce ɗaki, Hasina na ganin ta ta yatsuna fuska. Sabon shiga. Wa ya ga an ji daɗin miji? Wa ya ga an ji daɗin namiji? Don zaune bakin gado. Aisha ta shigo ɗauke da farantin shayi. Ta durƙusa gaban shi ta miƙa masa. Murmushi yayi ya ɗauka yana lasar leɓɓansa. Ta tashi ta je ɗayan gefen gadon ta zauna. Shanya shayin yayi gaba ɗaya. Na gama. Zuwa ta yi ta ɗauki farantin da kofin shayin ta mayar kicin ta dawo. Ba ta same shi a ɗakin ba. Da ta ji ƙara a bayi ta san yana ciki. Zama ta yi a kujerar gaban miro tana tunani. Na san dole sai ya yi. To miye mafita? Gashi raunin da ya ji min yana min zafi. Haka ta ci gaba da tunani har ya fito daga wanka. Yanzu ɗaure yake da tawul sai gabanta ya faɗi ras ta fara rarraba ido. Lafiya baki je kin kwanta ba? Dare fa yana yi kuma kin san dai har yanzu ina hora ki. A hankali ta je za ta kwanta ya katse ta.
Ba na kwana da mace da kaya. Tuɓewa zaki. Zaro ido tai tana kallon shi. Bai bi ta kanta ba, ya je ya kwanta yana ɗaure da tawul a ƙugunsa. Na ce ki tuɓe kayanki ko sai na tashi na tuɓe miki da kaina? Ba zan iya ba, ina jin kunya. To sai ki kashe wuta in ba kya so na kalli kayana. Aisha hawaye ya ciko idanunta. Wallahi, wallahi ko kukan jini zaki sai kin tuɓe kayan jikinki yau. Idan zaki ɓata min lokaci kuma zan tashi in tuɓe miki. Aisha a hankali ta je ta kashe wutan ɗakin sannan ta tuɓe kayanta ta rage daga ita sai pant da bra. Sannan ta je ta kwanta a ƙarshen gado ta lulluɓe da bargo. Murmushi ya je kamo ta yana taɓa ƙirjinta sannan ya shafa gabanta. Wa ya ce miki? Wa ya ce ki bar min wani pant da brazier? Sa hannu yayi ya ja pant ɗin sannan ya cire brazier. Ba na son komai a jikinki. Na fi son ina rungume da ke ina matsa nononki. Ya matsa nonon ta yi wani ɗan nishi da ya sa bananansa ya miƙe cak. Sai dai ki yi haƙuri. Zan kunna wuta. Ba na jin daɗin sex a cikin duhu. Na fi son ina yi ina kallon fuskarki. Aisha rufe ido ta yi gam ta fara kuka. Ya je ya kashe wutan sannan ya cire tawul ɗin ya faɗa kanta. Toshe bakin kukan yayi da wani irin kiss. Baby, ina son nononki, ina jin daɗin kamawa. Yana min zafi. Zai zo ya daina. Na ɗan wani lokaci ne kaɗan. Baby, zan sha nono. Kai bakinsa yayi yana tsotsa. Kukanta na ta ƙara tsananta. Shi daɗin kukan ma yake ji, sha'awarta na ƙaruwar masa. Ka daina min da zafi, yana min zafi, ka daina. To na daina miki da zafi. Ya fara sha cikin wani salo. Aisha jin ta tayi a wani yanayi da bata taɓa ji ba. Tsintar kanta ta yi a tsananin jin daɗin abin da yake mata. Da ya fahimci ta fara jin daɗi sai ya kai hannunsa ƙasanta. Duk ya jiƙe da ruwa. Ya fara sosa mata a hankali cikin wani irin salo. Aisha fita hayyacinta ta fara yi. Rungumarsa ta yi tana wani irin nishi. Hannunta ya riƙe ya kai kan banana sa alamun ta mai wasa da shi. Hannunta na da taushi. Wani irin yanayi ya shiga yi. A rikice ya buɗe ƙafafunta sosai ya fara sarrafa ta a hankali. Ta yi wani ɗan ƙara kaɗan. A hankali yake mata tunda ya kula ba ta son garaje. Aisha ta fita hayyacinta sosai, shi ma Don ya fita daga hayyacinsa. A nan na kawo muku ƙarshen babi na huɗu, sai mu haɗu da ku a babi na biyar.